Karan farko rundunar sojin Najeriya ta yi bayanin dalilin da yasa aka kori Seaman Abbas daga bakin aikinsa, ta bakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya a wannan rana ta ranar Alhamis 3 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda har ma ya bayyana cewar batutuwan da matar Seaman Abbas ta fito tana yi, wato Husaina, ba haka wannan zance yake ba. Bar ku ji abin da ya bayyana.
Za ka so ka gabatar mana da kanka.
Ni ne sunana Brigadier General Tukur Gusau, daraktan hulɗa da 'yan jarida na rundunar tsaro ta ƙasa.
To, bayan takaddama na tsawon lokaci ana batun wani jami'in sojan ruwa da aka kora, wanda kuma ya yi korafin an ci zarafin sa kamar yadda matarsa ta bayyana, kun fito yau kun bayyana wa duniya ainihin me yake faruwa. Ko za ka shaida mana a taƙaice?
To, na gode ƙwarai da kuka zo. Kamar idan za ku iya tunawa, kamar sati 2 da suka wuce, akwai matar shi wannan Seaman ɗin wanda ake kira Abbas Haruna, ta je wani kafan yaɗa labarai, ta je ta yi maganganu waɗanda ba gaskiya ba ne. So ba duk da haka shi shugaban tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, ya ba da umarnin a yi bincike a ji me ya faru, saboda wannan case ɗin nashi ya daɗe. Abin ya faru tun kusan shekarar dubu wani ya yi wannan laifi kusan shekara ta 2019 ko 2019, lokacin yana wani aiki na haɗin gwiwa da ke garin Sarti Baruwa a cikin jihar Taraba. A lokacin ne shi commanding officer, commander na ita wannan bataliya, shugaban wannan atisayen da ake haɗawa, yana magana da sojojin shi, yana addressing ɗinsu, yana musu bayani game da maganan wannan operation da za a yi. Sai shi wannan soja ya fara surutu, ya fara abubuwa na rashin da'a, wanda bisa ga wannan shi shugaban, shi commander ya ce mashi ya kai kanshi gaduro, wani ɗaki wanda ake tsare mutane kamar in sun yi laifi, bai tafi ba. Saboda haka sai shi shugaban ya ce to tunda haka ne, an so mashi bindigar da ke hannun shi. Maimakon ya mika bindigar nan, sai ya fara harbe harbe, wanda harbe harbe ne mai hatsari, wanda a lokacin ya fitar da harsashi guda 16, wanda harsashi 16 Allah ya kiyaye gaba da ana magana.
Jawaban rundunar sojin Najeriya kan batun Seaman Abbas yana zuwa ne bayan shafe makonni da fitowa da matarsa ta yi tare da kwazazzato kan halin da mijinta yake ciki tsawon shekaru 6 tun bayan saɓani da suka samu da mai gidansa. Da kuma a kwana-kwanan nan makon da ya gabata, rahotanni suka tabbatar da cewar rundunar sojin ta saki Seaman Abbas tare da sallamarsa daga bakin aiki. Da kamar yadda kuka ji, yanzu haka rundunar sojin ta bayyana dalilin sallamarsa daga bakin aiki kan cewar ya harba bullet masu yawan gaske har sama da guda 10 a daidai lokacin da mai gidansa ya masa wancan umarni. Sai dai ko me za ku iya cewa game da wannan al'amari? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.